Aka mayar da addinin musulunci gefe. Kwata-kwata bai san komai ba. Duk abin da za a yi a duniya ba a ƙasa ba, ba a yi da shi. Duk abin da za a yi a anguwa ba za a yi da addinin musulunci ba, sai dai a yi da manyan anguwa. Amma ba maganan addinin musulunci ba. In addinin musulunci ne kasan dole nemo liman, dole a nemo sarki, dole a nemo mai anguwa, dole a nemo kaza. Ka ce a cire wayan nan. Ingila ma ta cire, sai dai ba sa yadda su faɗi haka. Ingila ma ta cire su, yanzu ba wani liman, ba wani sarki, ba wani mai anguwa. Yan anguwa ne za su tashi su yi kaza, su yi kaza. Bi usulubi. To amma kuma ga Imamu Malik yana fatawa wa sojoji. Yana fatawa da cibiyoyin yaƙi. Ana tambayarsa yaya yaƙi kaza a filin yaƙi kaza, in kaza ya faru ya za a yi, in menene yaƙi. Hasali ma kusan ina magana ma a yaƙin ruwa ne. A yaƙin ruwa. Kusan mafi yawancin tambayoyin da ake sai dai ruwan yana haɗawa da tudu. Kawai dai sai a ce fatawan dai wannan littafin gaba da ya tsaya ta sojoji ne. Ana magana wa dakarun Allah, dakarun musulunci, mujahiduna, ya ya hukunci kaza, ya ya hukunci kaza, ya ya hukunci kaza. Allah sarki, su Muhammadu mai kawai da ka a wane shi Malam Umaru na nan. Malam su Malam Umar suna cewa wata malam ba ta wuce a yan anguwa ku zartar da abin da ya dace, abin da ya dace in an gama sai a samu malam. Ita dai harkar malam ba ta wuce abin. To haka ne makwai harkokin ku wani kawai ba ta wuce ta abin ta malam. Amin kuma irin na ku fasara, eh, to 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 to, da kyau, da kyau, da kyau, shi kenan aikin malam kenan, da kyau.
Amma in siyasa ne ba sai a ce sai su mutane bayani cewa su.
Wayo ake musu, ai masu faɗin ba a can aka faɗi ba. Yan uwana sun zo daga Bauchi suka zo suka same ni. Manyan malamai ne zaɓaɓɓu na Bauchi, wanda suna jin wayan da ake ce wani dokta, wani menene, wani menene, wani menene, suka zo mota ana karrama ni, suka zo suka same ni za su gaishe ni. Muka gaisa muka yi menene, na kai su sauƙi. Na ce sai da daddare za mu zauna da su mai mitin a laburar. Muka je mitin muna lato, yanzu ku me kuka tanada wa siyasan nan a arewa fa kun fi kowa ƙalubale ko 'yan Kaduna. Sai na ce ni ba san da ni ba. To wai san da ni? Yan siyasa nan ba wanda ya san da ni. In don kai kana siyasa ka san da ni, sauran fa kai ma in ka je can mai bi ne. Ya zan bi ka in bi mai bi? In bi ba da masu ina zai kai ni? Anguwa ne zai kai ni da roba roba man na jin ta mutu. Sannan nan ku amma fa ta ci gyara. Su ba ita za a je ce to ni bari tabbatar muku ne gaskiya ba ni ba a san ni ba a gari na, gaskiyan ku ne, waye san ni? Waye ne ni ba san ni ba, ba a harkoki da ni. Na nan da zama na a kinkinau ne ni. A'a, abin da ake magana ai kun ga wani ƙalubale ya taso, wata guguwa ta ce ta duk wannan guguwan da ake ta taso, da wanda suka tozo da guguwan da wanda suka biyo guguwan duk ba su san ni ba ne. Ko Bello Bello. Guguwan nan in ta zo na ga tana zuba min iska ta yi zan yi tsere. Amma ni ba zan shiga wannan guguwan mutu guguwan nan ba. Ba zan shiga ciki ba tun da ban san daga inda ta taso ba. Wannan abun in aka koro shi to me za a yi da shi, yaya za a yi, ba a gaya min ba. Ban san me ake so a cimma ba, ban san menene za a yi ba. Kawai ka tashi, na san kai ba kowa ne ba za ka tashi kai min maganan ga abin da ake so a cimma, kai tukuna waye. Akwai wanda zai tashi min magana zan yadda zan saurare shi. Amma sai na gan shi, waye shi kai a cikin siyasan, waye kai? Ko ɗan rakiya baka kai ba. Maganan mu siyasa ba ta san da mu ba. Ba maganan malamai a siyasar da malamai su suka cusa kansu. Su suka kai kansu, suka cusa kansu, suka dage aka ce Su suna da amfani fa, a sa su a ciki, a nemo matsayi a ƙaƙara a ba su mai ba da shawara a fagen addini. Na ɗaya, mai ba da shawara na biyu, mai ba da shawara na uku. To daga nan kowannen su kaga wai kujerar babba ce, a samu ɗan sanda a haɗa shi da shi su dinga tafiya ga motar. Ya yi hidima da yawa. A zaga a to shi kenan, ai kwamitin zakka a zuba su su samu inda za su ci abinci su ma. Shi kenan fa kawai. Amma ba a taɓa neman su nan za a yi ginin kaza ya dace, za a yanka fulotoci akan makabarta ya dace ko bai dace ba, za a yi wane ne, za a yi wane ne ya dace ko bai dace ba, za a yi wane da wane, gabaki ɗaya ba malamai a ciki. Duk makaratun da kake da shi ba a shawaranka akan wayannan. In suna son ka suna girmama ka, su taru su faɗi ƙasa su ce yi du'a'i Allah ya ba mu. Wannan ɗin nan mun gama tato shi, bawan Allah ne, yi masa du'a'i. Shi kenan saka kama du'a'i. Shi a yi ai du'a'i ba ban iya ba. Ko na son tarkata an haɗa an haɗa an haɗa an samu wannan gayan ta tafi ta bani wuri. Wannan kuma wannan dabaru ne daban-daban wanda faɗa ya same shi, kai ka san yadda za ka ƙwace kanka Ibrahim. Faɗa za ka yi, baki za ka yi amfani da shi, haya gaga za ka yi, gobara za ka yi, bori za ka taso da shi, sai ka san yadda za ka rabu da su. Amma ba ma ciki, malaman addini ba sa ciki. Komai ba a yi da su, wanda ake da sai wanda ba su san komai ba, wanda kawai su ma dai ga ɗansu a ɗaukan masu, shi ne kawai. To daga nan sai me? Ga ɗansu a ɗaukan masu, ga ɗansu a ɗaukan masu. Wani ne yi magana ba wanda ya tambaya ku. Subhanallah. Ko ya san da ne tambaya? Bai yi tambaya ba, ba wanda ya tambaya. Nan da masu ma bai yi ba. Tariqil aduwi markabul muslimina. Qultu ara'aita as-safinata. Kaga nan, kaga yaƙin ruwa ne. Kaga Maliku ina Madina. Ka je Makka ya fi a ƙirga, to ina nan Madinan ya san me ke gudanawa a Nilu, ya san me ake yi a Furato, ya san me ake a Jehon ɗin can, ya san me ke gudanawa a abin nan ɗin. As-safina, ra'aita as-safina ta jirgi ce, idza haraka al-adu. Makiya suka ƙona jirgin. Wa fiha ahlul Islami. Akana Maliku yakrahu lahum an yatrahu bi anfusihim. Maliku na tsona kyaman su jefa kawunansu. Ma'ana ba gane ba. Yawwa, ya gade faɗa ruwa. Idan misalin kawai kuna nan kuna za ka ce ai an fasa marin ɗinku. Ga musulmai ga wane ne ɗinku. Ga shi nan yanzu kusan kwatansa yana ruwa. Kuma inji kaza an ji masa. Injiniyoyi inji kaza an ji masa. Ba ma dama a gyara. Wancan ma wanda aka ajiye su ton ma ya lalace. Da haka nan yaya. Kuma mutanen nan ƙara yawa suke, da guda 10 ne yanzu sun kai 30. Harbi ake, mana na harbi. A ci gaba da to shi nan ya halatta mutum ya tsalle ya faɗa ruwa. Duk da yanzu shi wannan an tanada 'yan ƙananan jirage, amma su karan kansu ai halaka ne. Ɗan ƙaramin jirgi ina zaka? Dama mai tun da ruwa ne, mahaukacin ruwa, kuna tsakiyar muguwar tsakiya, tun da a lokacin ba abin da zai karɓi kwaro na dai jirgin sama. Sai dai jirgin sama. Tun da babu wani inji da zai je wurin, injin da ake tinƙaho da shi mai kama da gari sun dulmu yadda ɗaya bisa hudunsa. Ɗaya bisa hudunsa bai shigowa. To yanzu yaya mutum ya yi tsalle ya faɗa ruwa? Hatta wannan ɗan kwale-kwale ma ai tun da ƴan ƙanana ƙanana ne ga suna makalkale, shi kenan ka saka kwanta guda ɗaya ka biyo shi ku tafi. Wancan wancan ina za ka je?
Tafiyan ruwa kilomitoci, dubbannin kilomitoci kafin ka zo gaba. Ga kifaye kala-kala, akwai dubara ana iya wayan gari wani kifin ya gaji da wannan yar wutan mai korasu da mene din kai yi kukan kurai haɗe da jirgin. A taƙaice dai kana cikin mutuwa ka faɗa cikin mutuwa. Ko kuma mal hallu mal makhraj. Allah ya gafarta malam, a yi mana fatawa. Wa hal yarahum qad anu ala anfusihim, idan suka faɗo sun taimaki sun kashe kansu da kansu, a jefa su hukuncin wanda ya kashe kansa. Qala rahimahullah. Balagani a Ibnu Qasim ne anna malikan su'ila anhu. Wannan na samu labarin an tambayi Maliku kan wannan, faqala la ara bihi ba'san. Ba laifi, kana iya tsullumawa. Inda rabo ka kai, in babu rabo kuma shikenan. Kila ana cikin irin wannan abin ba abu mamaki tunda akwai jiragen ruwa masu sauka ruwa. Wani jirgin ruwan ya jirgin ya sauka, wannan ɗan kwale-kwalen abi a cafko shi har a buɗa ma ƙofa ka samu shiga, har a yi wa daidai a yi wane ne, inda rabo kila a samu tsira. Akan wancan kan wuta yake ci kuma zai dulwe. Innama farru min al-maut ila al-maut. Sun gudu daga mutuwa ne zuwa wata mutuwa. Kaga ka dubi Imamu Malik yana ba da fatawa wa mayaka, mayaƙan ma ba na tudu ba, mayaƙan cikin ruwa. Sannan ce bai san wani ba sai alwala, an ce ma farilan alwala guda bakwai ne a mazhaban Maliki, a nan ya tsaya. Cewar ainihin a tafi addini a koma masallaci, a mu addini aiki ne, karatu ne da aiki, bauta da aiki, dinin wa daula. Qala Ibnu Wahab, qala Rabi'ata, ayyuma rajulin yafirru minan nar, ai duk mutumin da ya gudo daga yaki, daga wuta, ila amrin ya arifu, zuwa wani abu yana da sanin anna fihi qatla, kuma shi ma inda ya din kisan sa ne, kashe shi za a yi. Fala yanbaghi lahu, bai kamata ba gare shi, idza kana innama yafirru min mauti ila mauti, bai kamata gare shi ba ainihin tunda dai ina gudu daga mutuwa zuwa gudu mutuwa, aisaru minhu, mafi sauƙi gare shi, faqad ja'a ma la yahillu lahu, ko ai ai mafi karanci daga wancan, faqad ja'a ma la yahillu lahu. Mutuwa ce ka tashi daga mutuwan zuwa wata mutuwan, ƙwallon ma ka tsaya. Wa in kana innama tahamala, idan lokacin mutum ya ruga ne ainihin fi zalika raja'an najati, yana ga in ya sauka daga wancan jirgin zai tsira. Wa an yuqima la'allahu yara qarya, kila zai ga wani gari, tunda wa'ina suna gaba gaba ba can ciki ne ba. Aw yakunu yara al'asara arja, ko ya zaba ya ga kamu ya fi arja indahu an yakalwa ila al-islam. Yara al'asaru arja indahu, ya fi kusanci gare shi an yakhaluhu ila al-islami wa ahlihi min al-iqamati fi an-nari, akan su bashi a can. Fa kullu mutahamilun, duk wanda in yunƙuri li amrin yarjun najata fihi, yana sa ran zai tsira a cikinsa, fala junaha alaihi, wannan babu laifi a gare shi. Wa in atiba fihi, koda ya mutu a ciki. Qala wa balagani arrabi'ata annahu qala in sabara fa huwa akramu insha Allah. Ma'ana ya tsaya ka fita kawai, ya tsaya har mutuwar ta zo, shi ya fi mana, ya fi masa insha Allah.
Wai nikita hama in ko kukan kura ya tsulluma faqada ufiya wala ba'sa bihi. An masa afuwa, ma'afuwun ne anhu, ba laifi insha Allah shi ma. Wasu ila Rabi'a, an tambayi Rabi'a, wato mai karatu ɗan mayaƙa. An ƙaumi kanu fi safinatin, suna cikin jirgi. Fataraqat, jirgi ya ƙone. A yasqulu rajulu nafsahu bi silahihi. Mutum ya nauyaya kansa da takobinsa. Kaga kila idan ka in ka jefar da shi, shi zai tafi ruwa take. Amma ka ɗaure shi a jikinka don ka saba ya daɗa ruwa da kai. Kaga ya zama makabari, tunda ba ma ana magana muktasar ba, idan aka samu gawa aka rasa inda za a binne ta, in akwai wani dutse dutse sai a ɗaura wa gawa kawai a sake ta ruwa. Nan ne kabarin. Wa yi gurako ya dulbuye kamar ma kila na wancan muktasar ɗin a nan aka same shi. Au ya komo yaltamisun najata, ko ya tashi yana neman tsira baligan ma balaga. A ra'aita in kana ya qarbu aduwahu, in kana bi qurbi aduwihi, yana kusa da makiyarsa, fa huwa yakhafu an yi usara, yana jin tsoro kuma a kama shi in asha. Zai tsira kila, amma in ya tsira zai kama hannu, zai faɗa hannun sojoji su kama shi. Qala Rabi'ata kilayhima la uhibbuhu. Ya kawo an yi sara in asha dai. In asha. Qala Rabi'a kilayhima la uhibbuhuma. Walakin liyathbut fi markabihi, ya tsaya a jirginsa kawai hatta ya qadi Allahu amra. Yanzu a ce ta malam ba ta wuce amin. Kai dai tun da an daina musulunci shi kenan malam, an daina maganan malam. Yanzu ba addinin musulunci yake ba, abin da aka dama ake ce to khalas, kai ba malam kwashi kayan ka koma gefe.